Rigar 'yanci, rigar 'yanci, rigar 'yanci.
Rigar 'yanci.
To Alhaji, barka da shigowa wannan dandali namu.
Barka ka dai.
To Alhaji, ga siyasa dai na ƙara tahowa, kuma ga rashin kan haɗin kai a arewacin Najeriya, musamman ga mu al'ummar Hausawa Fulani. Shin wani kira ko tsokaci za ka yi mana don ganin cewa mun gudu tare mun tsira tare a wannan kaka zaɓe mai zuwa ta shekara ta 2027?
To alhamdulillah, ka san a koda wani lokaci 'yan arewa da kuma su shugabannin arewa da 'yan bokon arewa da kuma 'yan siyasa arewa, a kullum abin nan yana bani mamaki, matuƙar mamaki. A shugabannin arewa waɗanda suka gina arewa, suka gina 'yan arewa, suka gina karatun 'yan arewa, kuma suka ba 'yan arewa ilimi kyauta ba ko kwabansu, wanda ba tsawon daɗewa ba ƙwarai, wanda idan kana karatu akwai kuɗin da ake baka in ka kai wani level. In ka gama akwai kuɗin da za a baka da motar da za a baka dan gatanci, dan ɗan arewa a gina ma karatun, kai karatun ka kuma ji daɗin karatun. Idan ka je makarantar nan baka tafiya da abinci sai abin da ka ga damar tafiya da shi. Akwai abinci da safe, akwai abinci da rana, akwai abinci da daddare, wanda kowa ya san wannan. Duk waɗannan tsahin waɗanda suka yi mulkin nan, suka riƙe ƙasar nan, sun san na da baya bayan nan sun san akwai wannan. Kuma bisa wannan turba suka hau, kuma bisa wannan turba suka zama wani abu a bokon, kuma bisa wannan turba suka zama wani abu a shugabanci. Wannan kowa ya san wannan. To amma akwai abin mamaki wanda ke bani mamaki kuma ba kowane mutum ya san wannan ba. Na farko, tun daga su Tafawa Ɓalewa, su Sardauna, su wane ne, su wane ne, har ya zuwa mulkin Obasanjo wanda Atiku na ciki. Mutanen nan sun yi ƙoƙari duka tun daga wannan farko da na ɗauko ma har ya zuwa nan. Sun ba da gudunmuwarsu a arewa, amma mutane wasu ba za su sani ba, domin wanda ba cikin mulki yake ba, ba cikin tsari yake ba, ba zai iya sani ba. Amma mutanen nan za ka ji wani ya ɗauko yana zagin su Sardauna, su Tafawa Ɓalewa, su Shagari, su wane ne, su wane ne, ga su nan har ya zuwa su Atiku nan. Kuma dukkan waɗanda ake zagin nan 'yan arewa ne, kuma dukkan masu zagin nan 'yan arewa ne. To wannan abin ka rasa gane kanshi, mai ɗan arewa ke nihi da kanshi, mai ɗan arewa ke nihi da arewa, mai ɗan arewa ke nihi da mutanen arewa. Saboda ko ba komi, arewan nan dai tamu ce. Kuma waɗanda suka gina ta, waɗannan mutanen da kaji sun taho, sun taho sun gina ta, kowa in ka ga aibin wani abu to kai ka ga aibin, amma akwai amfanin da suka gina wanda ba lalle ba ne kowa ya san shi. Su suka san shi, sai kuma waɗanda aka yi aikin gina alherin tare da su. Duk shugabannin nan, su Babangida, su Abacha, su Gowon, su wane ne, ga su nan sun taimaki arewa matuƙa, uwa uba su Sardauna da sauransu. Wallahi tallahi duk wanda yake rayuwa a arewa to cikin abin da suka gina ne yake rayuwa. To sai dai mutum ba zai sani ba, za ka ji wani ya ɗauki wata mummunar kalma ko mummunan magana ko mummunan zagi ya zagi Tafawa Ɓalewa da Sardauna. Za ka ji mutum ya ɗauki mummunar kalma mara amfani ta muni ya zagi Gowon, ya zagi Shagari, ya zagi Sardauna, ya zagi su waye, ga sunan har ya zuwa waɗanda suka ba da, suka ba su APC nan. To kaga babu wani abu wanda za ka ɗauka ka ce shi ɗan arewa kullum idon shi rufe yake, kullum mahaukaci ne wani, wasu daga ciki. Mutanen nan su ya kamata mu ba ƙarfi, mu kuma nemi shawararsu waɗanda suka rage yanzu, waɗanda suka mutu sun mutu. Kuma mu in sun yi ba daidai ba, ai ɗan adam ajizi ne, muna iya kiransu, ko talaka na iya zuwa gidansu ya buɗe, su buɗe su yi magana da shi. Amma an dinga zagin su, an dinga wulaƙanta su, an dinga. To yanzu arna, yanzu kamar inyamurai, yaya za ka ji suna zagin 'yan uwansu?
Kamar Yarbawa, duk in ka ji Bayarabe yaudara ce. Wallahi tallahi Bayarabe ya yi son ɗan uwan shi da kowane mutum, ko da mami yake mashi. Haka Inyamuri ya yi son kowane ɗan uwan shi da duk wani kabila da take ƙasar nan. Amma ba su irin abin da Hausawa ke yi. An sun shiga cikin gwamnati, mutanenmu da su ake wulaƙanta Hausawa, da su ake muzanta Hausawa, da su ake ci musu mutunci, da su ake shawara a kama su, da su ake shawara a ɗaure su. Amma Bahaushe wanda ke kusa da Tinubu bai ba Inyamurai shawara a kamo Inyamuri a ɗaure ba, bai ba Bayarabe shawara, bai ba Tinubu shawara ya kamo Bayarabe ba, yana da laifi kaza. Gwamnatin nan ba Hausawa kaɗai ke yin ta ba, gaba ɗaya ne ta zama yanzu mafi yawa ƙabilun sun rinjayi Hausawa. Amma kullum cin mutuncin da ake ma 'yan arewa, in an tashi cin hanci da rashawa ɗan arewa, in an tashi laihi kaza ɗan arewa, in an tashi laihin siyasa ɗan arewa. Amma 'yan kudancin nan tare da su ake yi, kuma da su ake mulkin, da su ake siyasai. Amma baka ji Tinubu ya ce a kamo Inyamuri a tsare, ya yi cin hanci da rashawa. Wallahi tallahi na rantsi da girman Allah tsoron su suke. Haka kuma Tinubu ba zai ce a kamo Bayarabe ba, ya ji cin hanci da rashawa, a kama a ɗaure, tsoron shi yake, tunda ya san ɗan uwan shi ne, kuma da tare da kishin ɗan uwan shi. To amma mu Hausawa, wallahi tallahi wasu Hausawa waɗanda ake mulkin ƙasar nan da su, wallahi suna cuta mu, kuma ba za mu ƙyale su ba, za mu ba su da Allah. Kuma duk mutum da zai mutu, duk mutum za a tada shi, duk mutum za a tambaye shi. Wannan insha Allah wannan abubuwan suna nan, kuma za mu ci gaba da magana a kansu ƙwarai da gaske.
To Alhaji, wannan maganar da kai sai kai magana kamar Malam Nasir El-Rufa'i da gwamnatin Najeriya ta ɗaure, wanda ake tuhuma shi da laifuka daban-daban. Shin kana ganin wannan tunda ya daɗe da a sake ba a kama shi ba sai da aka buga siyasa? Shin wannan yana da alaƙa da siyasa ko kuma juya ma jam'iyyar gwamnati baya da yi, ko a'a dai da gaske akwai laifin?
Ka bar maganar Malam Nasiru wannan, bari maganar shi. Dan siyasa ne, kuma duk siyasan nan shi Tinubun kai ne da ya samu shugabanci, Allah ya aza shi tare da taimakon su 'yan Rufa'i da sauran wasu makamantansu. Saboda haka ai magana 'yan Rufa'i ya san sirrinsu. Duk abin da aka shirya na wulaƙanta arewa, duk abin da aka shirya na watsa arewa, duk abin da aka shirya na kama 'yan arewa da sauransu, ya duk abin da aka shirya ma arewa tuggu da sharri da mugun abin da zai samu arewa, sun san shi. Malam Nasiru ya san shi. Saboda haka suna tsoron ya fita ya rabe da su, abin da zai illar da zai musu ba kaɗan ba ce. Kuma mu 'yan arewa ba illa ba ce a wurinmu, a'a, mu alheri ne a wurinmu ya hito ya hida abin da aka yi ma 'yan arewa ya sani, ko tare da shi ko ba tare da shi ba, da wanda aka yi da shi da wanda ba a yi da shi ba, da waɗanda ya sani da waɗanda dukkansu. To wannan abin shi suke tsoro. Malam Nasiru babu wani abu ba ne ba, akwai abubuwa kudindina wanda Nasiru ya sani, Malam Nasiru ya sani. Wallahi suna tsoron a fasa shi da su 'yan arewa damu. Su 'yan arewa su ne gaba, su ne gaba. Saboda haka duk abin da kowa ya sani, ilimi mai amfani, ilimi wanda ake amfani da shi, ilimi wanda ke amfana ƙasar nan, billahi lazi babu wanda ya kai ilimin ɗan arewa, ba ilimin da ya kai ilimin ɗan arewa. To amma mi ɗan arewa madadin ya yi amfani da shi wajen gina ƙasa tai, madadin ya yi amfani da shi wajen san al'umma tai, madadin ya yi amfani da shi wajen taimaka ma talakawa da ƙasa ta yi, a'a, sai dai ya yi don abin da zai samu. Kuma ina mamakin mu 'yan arewa, kuɗin nan da muke samu, ɗan arewa ya saci kuɗi, Inyamuri ya saci kuɗi, Bayarabe ya saci kuɗi, wani ma ƙaulin su saci kuɗi, amma babu wanda ake muzantawa ake wulakantawa a kan sata sai ɗan arewa nan, kuma tare da 'yan arewai. To wani abubuwan akwai matsala. Abu na biyu kuma, babu makawa, 'yan arewa sun falka, talakawan arewa kuma sun falka. Kuma Abin da ya sa su waɗannan rubabbun 'yan arewa waɗanda ke cikin gwamnati, waɗanda ba su da imani, ba Allah gabansu, kuma suna ganin ma ƙila ba za su mutu ba, kuma sai sun mutum. Kuma Allahn da ba su kallo su yi dan shi dan su taimaki al'umma yana nan, shi zai kashe su, kuma shi zai tada su, kuma shi zai tambaye su, kuma shi zai masu hisabi. Wannan haka take. Duk abin da za ka tara ka tara, abin da za ka ci dai shi za ka ci, motar da za ka hau ita za ka hau, gidan da za ka shiga shi za ka shiga, matar da za ka aura, iyakan maganan nan kenan. Abincin da za ka ci dai shi za ka ci kamin ka koma ga Allah. To saboda haka duk abin da ka tara cikin kishi 100 ba ka iya cin kishi 1, za ka bar ma 'ya'yanka kishi 99. Wallahi tallahi ka bar su su ci halak. Ko mi kai in ka tara kuɗi magadanka sun ci halak, kai kuma kai Allah zai tambaya yadda kai ka samu kuɗin ka tara kuɗin. Yanzu misali, rubabbun 'yan arewa nan waɗanda ke cikin gwamnatin nan, irin mutane 'yan gwagwarmaya da irin su 'yan rufa'in da kuma masu shiga midiya suna hitowa suna hidin gaskiya, suna hidin, suna tona ma mutanen nan asiri, suna hidi masu gaskiya, suna hidin abin da suka yi. Kuma shi irin wannan kamar wa'azi ne, ka bari in ka ji an san kana yi ka bari, taimakon ka aka yi. Amma yau sai a ce a kamo wannan, sai a ce a kamo wannan, wani ma bai da naira 100,000 bai batta gida ba, amma za a zo a kama shi wai ya hiɗi gaskiya, ya yi kaza, ya yi kaza. To idan kun kama ɗaya, wallahi 10 za su hito suna yi. Idan kun kama 10, wallahi 100 za su hito suna yi. Kuma wannan tun da kan 'yan arewa ya waye, wannan ba magana kudu ba ce da wani kaza, a'a, magana ce nake ta arewa. Kan 'yan arewa ya waye, kuma mu 'yan gwagwarmayar nan muna wayan mu da 'yan arewa kai, kuma wallahi kwalliya na biyan kuɗin sabili. Saboda haka in Allah ya yarda, a tahi a tahi a tahi, abinda suke ma talakawa da ƙasar nan na zalunci, wallahi sai ta kai an ce zo mutum ka hau mulki ka ce ba za ka hau. Wallahi wannan tana zuwa insha Allah.
To Alhaji, mu dawo nan gida daga ƙarshe ƙarshe. Ana ganin kamar jagororin adawa na jihar Katsina kamar ba da gaske suke wajen takararsu, wadda aka ta sa gwamnati mai ci yanzu take yin wasu abubuwan da kamar ake ganin na ganin dama ne ko kuma na gadatsi. Me za ka ce game da wannan?
To wai jagoran adawa ɓangaren gwamnoni yanzu? Ai babu wani ai. Ai babu wani ai. Ai ita adawa abin da ake so ka samu mataimaka waɗanda za su hito su gaya ma gwamnati gaskiya, abin da take ba daidai ba ta bari, abin da ta yi na daidai kuma ka hidi. Wannan dole kai ma kowa adalci, dole ne. Ko ba ka ƙaunar mutum, idan ya yi aikin daidai ka hidi ya yi daidai, idan bai daidai ba ka hidi bai yi daidai ba, ko da kaumi za a yi ma. Amma ina so ka sani, ai ɗan adawa ɗaya ne yanzu, Yakubu Lado, shi ne kaɗai ɗan adawa, kuma shi da gaske yake, kuma ba wanda gwamnatin ke tsoro sai shi Yakubu. Billahi lazi, gwamnatin jihar Katsina yadda take tsoron Yakubu, ko Allah ba ta tsoro. Ni na hidi. Saboda haka kuma mutanen da ke bayan Yakubu sun tsaya, sun tsaya kai da fata, ko mutuwa za a yi sai dai a mutu. Suna nan sun tsaya. Saboda haka ba gudu babu ja da baya. Kuma mu mun ga gwamnatin Dikko inda ya yi daidai mun sani kuma muna hidi, inda kuma ya yi ba daidai ba, to wallahi dole mu zo mu hito mu hidi mashi ya yi ba daidai ba. Yadda za mu hito mu gaya ma can kayi abin da ya kamata, to za mu hito mu gaya ma in da in da in da in da in kayi ba daidai ba, kuma al'umma su san kayi ba daidai ba. Mu amfanin mu kenan, wanda bai sani ba ya sani. Kai kuma da kai ba daidai ke yin ba daidan ba, ka gyara. Mu gurin mu ba ka halaka ba, ka hito ka yi abin da ya kamata. Amma ko wajen mutanen nan ma'aikata, irin izgilin da duk ke yi, irin duk izgili da yake da maganganu wanda kamar ba mai ilimi ba, ka hito ka ce kayi za kowane ne kayi kaza, kayi kaza, ka kora. Saboda haka in aka kama mutum ba daidai ba, wannan da mutanen da ka kora su suka zaɓe ka da ƙuri'arsu.
Ko da ba daidai suka yi ba wajen aikinsu, ko da ba daidai suka yi ba wajen tahiyar da aikinsu, suna zuwa aiki. Ko da ba ka'ida aka bi aka ɗauke su ba, suna zuwa aiki. Kamar lebura ne zaka zo ka ɗauka, in yi aiki biyan shi zaka yi. Su ma leburorin ka ne, biyan in sun aiki. To me kake so a yi? Kuma duk wayannan gwamnonin tun daga Umaru zuwa Shema zuwa Masari ake screening. Duk wayannan ba su gano ba ma'aikata ba su da gaskiya ba, waɗannan ma'aikatan ba su da gaskiya, suna aiki ba daidai ba, wasu na bogi ne, wasu kuma ba su zuwa. Duk ba san wannan ba sai kai bega sarkin aiki. To mu muna gaya ma gwamnati gaskiya. Billahi la ilaha illa huwa, ina yi bakin raina. Mu wannan duk wani dan gwagwarmaya ka tabbatar da ya riga ya sai da ran shi, ya ba da ran shi. Saboda kar kai tunanin yana tsoron ka ko yana tsoron abin da zaka mai ko yana tsoron ya mutu. Bayi bayi kai ke tsoron mutuwa, kai ke tsoron wani abu, kai ke saboda abin da kai da abin da ka tara da abin da baka son barin duniya dan abin da ka tara ka ɗiba ka tara. Dan gwagwarmaya kawai ya riga ya sadaka. Ai ba kowa ke gwagwarmaya ba. Shi dan gwagwarmaya, akwai 'yan jarida masu gwagwarmaya sun sadakar da rayuwarsu. Wasu ba mutuwa suke wajen gwagwarmaya ba, wajen aje a yi kaza a kashe su. To balle waɗanda ke hitowa su nemi mutane su hiɗi gaske su ta kafa su. To mu shirye muke mu hiɗi gaskiya ko da ba ka santa kai, ko da ke ba ki santa. Wannan babu haufi, za mu yi wannan ƙwarai da gaske.
To Alhaji, daga ƙarshe kai magana ta Sanata Yakubu Lado Ɗan Marke a matsayin jagora guda ɗaya na adawa a jihar Katsina. To amma kuma akwai kamar ɗar da talakawan jihar Katsina suke da shi akan takarorin Sanata Yakubu Lado tun da ya yi a baya, ana ganin kamar daga ƙarshe suna yin kashe muraba da gwamnati. Me zaka ce game da wannan?
To shi mai hidin wannan shi ya san wannan. Ni wallahi kaga ɗan siyasa ne, kuma na bi su sun yi CPC tare da amini na Audu Soja, kuma na bi su, na taimaki su, kuma na yi duk abin da ya kamata. Kuma lokacin ga PDP. Saboda haka wa'yanda za ka bi a jam'iyya, wa'yanda za ka so a jam'iyya, tana iya lokaci ba mutanen kirki ba ne. Kamar yanzu yadda muka samu zaton da muka yi ma wannan gwamnatin ta jihar Katsina ta yanzu ba irin wannan ba ne ba. Mu mun mata zato yadda ake hidin Allah Allah, duk inda aka zanna Allah, duk inda aka zanna Allah, duk inda aka zanna Allah. Mun yi zaton Allah ne daga zuciya har baki, amma sai zama ba haka ba ne. Domin ai su kansu sun san laifukansu, ba sai an ce masu ga laifukansu ba. Sun san me suka yi ma al'umma, sun san wani alƙawali suka ɗaukan ma al'umma, sun san wace amana suka ɗaukan ma al'umma. Idan sun yi ƙarya sun sani, in kuma sun cika alƙawali sun sani, in amanar da suka ɗauka sun riƙe ta sun sani, in kuma ba su riƙe ba sun sani. Saboda haka kaga a nan shi kullum abin da ake kallo ga mutum zato. Yakubu Lado ɗan siyasa ne, tun daga uban shi ya gaji siyasa, shi ma har ya zo yana yi. Kuma duk siyasar nan da yake bai taɓa karewa ba. Wai a ce shekara wannan shekara hudun da ya yi ya faɗi kuma ba zai dawo ba. Babu ɗan siyasa a Katsina wanda ke da wannan. In kuma akwai a gaya mani. Billahi lazi babu, babu. Kuma ko PDP da ya komo, dama PDP yake yi, ya ta APC. To da aka taho shugaban APC da ya nuna bai san shi ya hito, shi ya ci zaɓen a lokacin. Amma da aka taho, saboda bai da mataimaki, babu yadda zai yi, ya bar zaɓen dole. Don in ma ko ya yadda ko ba yadda ba, dole zai bashi. Kwacewa za a yi, tunda an shirya kwacewai. To saboda haka Yakubu Lado to sai da takara yake ko sai me waye gaban wa aka yi magana zai sai da takara ko ya sai da takara? Ƙarya suke. Wallahi tallahi, in ba wannan karnin ba, ban ji lokacin da nake son Yakubu sai karnin CPC. Ni dan siyasa ne yayi, duk ƙasar nan ma an sani ni dan siyasa ne. Saboda haka ni inda gaskiya take da kuma yanayin gaskiya, wallahi nan nake. Ni kuma na ce jam'iyya, ni mutane nike bi nagari, ba magana jam'iyya ba. Ita ce magana ta gaskiya. A cikin APC in aka hiddo mutumin kirki wanda zai taimaki al'umma, dan mi mutane ba za su bi shi ba?
Haka kuma a ADC in aka hiddo mutumin da zai taimaki al'umma, ana zato, a zato ne. Tun da wannan ba yanzu Yakubun ai bai yi ba. Wannan wanda waɗanda duk ake mazato guda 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 ai sun yi, an gan su kuma an ga aikin su. Saboda haka shi ai bai yi ba. Duk zaton da za ka yi ma Yakubu zaton banza ne, zaton sharri ne, zaton son zuciya. Ai bai yi mulkin aka gani ba. Yanzu yau Yakubu in Allah ya bashi gwamnan jihar Katsina, idan ya hito ya yi abin da wasu suka yi wanda ba daidai ba, dole a hito a ce ni nan zan fara cewa ba daidai ba. Ina son gaya ma. Saboda haka in ya daidai kuma za mu hidi cewa ya yi daidai. Ina masu cewa ba daidai zai ba? To wannan shine gaskiyar magana.
To Alhaji, daga ƙarshe me wani sako kake da shi ga al'ummar jihar Katsina baki ɗaya?
To sako na dai ga al'ummar jihar Katsina, wallahi tallahi mun dai sha wuya. Tun daga shekara 10 da ta wuce zuwa 11 muke shan wahala. Mun rasa jarinmu, mun rasa karatun yara, mun rasa ruwa. Unguwa ta shekara 16 bani da ruwa, ban da ruwan famfo, kullum ruwan jarka nake saye. Yan unguwa kuma ruwan jarka suke saye. Yan unguwa wuta kuma ba mu ba ma lokaci, sai lokacin da aka kyallo ta aka ba yan ƙasar nan. Akwai abubuwa musamman, amma ba kamar ilimi. Ilimin nan, waɗannan shugabannin ilimin nan, kamar yadda na fara hidi farko, kyauta suka yi, cikin gata aka yi musu. Dan mi suna bisa madahen iko ba za su yi ma 'ya'yanmu da jikokinmu wannan gatancin ba? Sai a ce sai mun sai ilimi. Wallahi wallahi su ji ranar da Allah, su guji ranar da Allah zai kama su da wannan abin. Wannan shine iyakar ƙarshen magana ta.
To mun gode.
To madalla.
Rigar 'yanci.